Dutse ba tare da wata kariya ba, sun kasance a haka har tsawon sama da shekaru 500. Bangon dutsen na Thimlich Ohinga ya kasance wajen adana kayan tarihi mai muhimmanci a gabashin Afirka. Sun cimma al'adun al'ummar da suka kasance a yankin tafkin Victoria tun daga ƙarni na 16. Hukumar UNESCO ta sanya Thimlich Ohinga guda daga wuraren tarihi na duniya a ƙarƙashin watan Yunin shekara 2018. Tekun Turkana na ƙasar Kenya. Tun tsawon shekaru tekun Turkana ke cikin jerin wuraren tarihi na duniya, sai dai a watan Yuni da Yuli na shekara ta 2018 hukumar UNESCO ta nunar da cewa tekun na Kenya na fuskantar barazana. Ruwan dam ɗin Gebe na uku na ƙasar Habasha da kuma sauyin yanayi na barazana ga tekun Turkana. Asmara, babban birnin Eritrea. Na biyu, tekun Turkana na ƙasar Kenya da ake iya hango waje mai nisan sama da mita 2,000 idan aka hau kansa. Daga shekara ta 1890 zuwa shekara ta 1941, Eritrea na ƙarƙashin mulkin mallakar Italiya. Asmara ya kasance cibiyar Italiyawa, daga bisani gwamnatin masu matsanancin kishin ƙasa ta Mussolini ta faɗaɗa birnin. Asmara na zaman guda daga wuraren tarihi da suka shiga UNESCO tun daga shekara ta 2017. Tun zamanin mulkin mallaka, duk wasu birane da suka kasance ƙarƙashin Italiya tun daga shekara ta 1893 na cikin wuraren tarihi na duniya. Daga cikinsu akwai gine-ginen gwamnati da wuraren kallo da masallatai da wuraren ibada. Cocin Katolika ta Eritrea, Our Lady of the Rosary, na zaman guda daga wuraren tarihi na duniya. Baya ga zaman biranen da ke makwabtaka na Arbet, Asmara da kuma Abba Shawil. Na uku, birnin Afirka na zamani. Gine-gine da aka ƙawata saboda kasuwanci sun ɗauki hankalin hukumar UNESCO a shekara ta 2017. Birnin Asmara ya kasance daga cikin biranen Afirka na zamanin tun farkon ƙarni na 20. Ya zamto guda daga cikin wuraren tarihi na duniya a tsarin Afirka. Na huɗu, tsohon birni na Mbanza Congo a ƙasar Angola. Angola ma ta samu damar shiga sahun wuraren tarihi na duniya na UNESCO a karon farko a shekara ta 2017. Birnin Mbanza Congo na kusa da kan iyakar ƙasar da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a arewa maso gabacin ƙasar. Ya taɓa zama babbar cibiyar Congo ta siyasa da addini daga ƙarni na 14 zuwa ƙarni na 19. A ƙarni na 15, Turawan mulkin mallaka na Portugal sun faɗaɗa shi da gine-gine da duwatsu na Turai. Coci mafi daɗewa a Afirka. Birnin ya yi fice a matsayin birnin 'yan Cathedral a ƙarni na 16. Wasu 'yan Angola sun ce ita ce coci mafi daɗewa a Afirka. A cewar hukumar UNESCO, fiye da sauran birane a yankin kudu da Sahara Afirka. Birnin Mbanza Congo na nuna alamun sauyin da Kiristoci da Turawan mulkin mallakar Portugal suka kawo. Sai na biyar, yankin al'adu na Komani a Afirka ta Kudu. Yankin al'adu na Komani na arewacin ƙasar, kusa da kan iyakarta da ƙasashen Botswana da Namibia. A wannan yankin ne wajen shaƙatawa na ƙasar Kalahari Gemsbok yake. Yanayin ƙasar na nuna alamun rayuwar ɗan adam a lokacin shekarar duwatsu. Waɗannan alamu na da alaƙa da rayuwar makiyaya na Khomani San. Ruwa mai burgewa. Wurin tarihi na duniya na duba tarihin 'yan gudun hijira, abin dogaro na rayuwa da ma tarihin San da ya rayu a cikin Sahara. A cewar UNESCO, ɓangaren al'adun wajen shaida ce ta sauyawar rayuwa da ta gudana tsawon dubban shekaru, kuma har yanzu tana ci gaba da sauyawa. Sai na shida, wajen shaƙatawa na gaɓar ruwan Sudan. Sanganif Atoll da ke tekun Bahar Maliya ya zamo cikin wuraren tarihi na hukumar UNESCO tun a shekara ta 2016. Ya kasance kimanin kilomita 25 daga gaɓar ruwan Sudan. A wajen akwai wurin shaƙatawa na Dungunaf da tsibirin Makawar, kilomita 125 daga gaɓar ruwan Bur ta Sudan. Yankin yana da yalwar bishiyoyi da ciyayi, kana wajen shawagin tsuntsaye da manya-manyan kifaye da kuma kunkuru. Na bakwai, dutsen Ennedi na Chadi. Dutsen Ennedi yana yankin arewa maso gabashin Chadi. Ya zamo guda daga cikin wuraren tarihi na duniya a shekara ta 2016. Ruwa da iska sun sanya dutsen ya zamo abin sha'awa da birgewa. Dutsen Ennedi na zaman babban dutse a yankin Sahara. An yi zane-zane da dama na dutsen da ke nuna abin da ya faru a baya. Sai na ƙarshe, kogin Okavango na Botswana.
A arewacin Botswana, kogin Okavango na gudana zuwa dubban kilomitoci kuma ruwan na tumbatsa. Kogin na zama gida ga dubban dabbobi da ke fuskantar barazanar ƙarewa kamar su damisa da mugun dawa da zaki da kuma karnukan daji na Afirka.
A gaida Bashar Muhammad Dangi. A wannan shirin ma, kafin naɗa tabarmarmu, Umar Bafashe da tawagarsa za su shigo muna da sashen hikimomi daga mutanen Afirka.
To madalla, jama'a assalamu alaikum. Barka da sake kasancewa da ku sashen hikimomi daga mutanen Afirka. A cikin shirin namu na wannan rana muna ɗauke da karin magana daga mutanen Afirka. Haka kuma muna ɗauke da ɓangaren rubuce-rubucen hikima daga mutanen Afirka. To yanzu bari mu fara leƙa ɓangaren rubuce-rubucen hikima daga mutanen Afirka, inda za mu ci gaba da nutsawa a cikin littafin Kamanninka Tunaninka na Alhaji Bashir Usman Tofa. Khalifa Umar Bagarawa, gare ka.
A ci gaba da nutso a cikin littafin Tunaninka Kamanninka, yau kuma za mu tsallaka a shafi na 34, duk a cikin babi na biyu, wanda marubucin ya baiwa taken Tunani da Hali. Marubucin ya ci gaba da cewa, ɗa'a, nagarta, kishin addini da na jama'a ba abubuwa ne da suke samuwa haka kawai ba. Waɗannan kyawawan halaye girbi ne na daɗaɗɗiyar fafutukar tunani akan hanya mai tsari da gaskiya. Haka rashin mutunci da rashin kunya da sharri da hassada tsiranni ne na musamman na munanan tunani a cikin rayuwa mara fa'ida, mara tushe. Rayuwar mafi yawancinmu ba shakka takan ginu ne akan harsashin da iyayenmu, yayyenmu da abokanmu ko al'ummarmu da shugabanninmu suka gina mana. Amma a ƙarshe mutum shi da kansa yake gina kansa ko kuma ya rusa kansa da kansa, muddin mai hankali ne shi. A cikin kwanyar tunani yake shirya kayan yaƙin da zai cuci kansa, ya turnuƙawa rayuwarsa masifa, ko kuma ya amfani kansa ta wajen samarwa kansa aljannar jin daɗi, farin ciki da kwanciyar rai ta hanyar canja ko mulmula tunaninsa akan tafarkin alhairi. Idan ya zaɓi nagari ya kuma aikata shi daidai da kuma hikima, sai ya cimma farin buri. Idan ya zaɓi na banza ya kuma aikata shi, to sai ya cimma baƙin buri, har sai ya zama tamkar dabba. A tsakanin waɗannan zaɓi biyu ne mutum yake samun kansa, ya ceci kansa ko ya cuci kansa, domin shi ne kuma mai iko da zaɓin. A taƙaice dai, mutum yana da ɗimbin iko akan mulmula hali da makomar rayuwarsa, wato halayyarsa. Ɗauki abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzonsa suka ce game da zuciya: idan ta gyaru, komai ya gyaru, idan kuwa ta ɓaci, to komai ya ɓaci. Mutum shi yake da iko akan ƙulle-ƙullen zuciyarsa da abin da za ta raya masa ko ta nemi sa shi ya aikata. Idan ya ga dama ya bi son zuciyarsa, in ya ga dama ya bi son hankalinsa, wato kyakkyawan tunaninsa. Haka waɗannan zaɓi suke a kowane juyi na rayuwa. Mun kuma san baƙar makomar masu bin son zuciyarsu. Tunda kuwa mutum yana da wannan iko, sannan ga ilimi da hikima Allah ya bashi, ko ya bayar a inda zai iya tambaya, to kuwa ashe ba shakka mutum shi yake riƙe da makullin kowace ƙofa ta kowanne hali. Haka kuma yana da ikon da zai fara ƙoƙarin canja kansa da abin da yake so har sai ya cimma nasara. Da zarar mutum ya fara tunanin halin rayuwarsa kuma ya laluba dalilin samuwarsa sosai, to kuwa zai iya gyara turbar tunaninsa cikin kimtsuwa da hikima ta yadda zai ci moriyarta a cikin ni'ima. Wannan shine mutum mai la'akari wanda a koyaushe yake fafutukar gyara kansa ta hanyar gyara tunaninsa. Tunanin ba yadda zan yi ya fi kowane irin tunani baƙanta, domin ta hanyarsa mutum yake sa kansa cikin ƙangin da ba ficewa. Kullum ka ce wa kanka da yadda zan yi shine kaɗai tunanin da zai iya fidda kai daga ƙuncin da ka sami kanka ciki. Da wannan farin tunani za ka wasa ƙwaƙwalwarka ka fiddo da dabaru.